A matsayina wanda yake yana biyayya ga shugabanni da kuma biyayya wa ita jam'iyya da kuma iyayenmu, an riga an yanke hukunci, an ce ga wajen da ta je, kuma haka a dama Allah ya so. Kuma mun yi alkawari wa shi babanmu akan cewa insha Allahu duk wani hukunci da aka yanke muna nan muna goyon baya 100%. Saboda haka a sakamakon abin da ya faru, ni na haƙura, na ga kuma waɗansu sauran abokan na su masu haƙura, kuma shi ne ake so da zai kawo mana ci gaba a wannan jam'iyya tamu. Amma bayan na janye, to da yake an ba da matsayin mataimakin shugaba ko kuma mataimakin chairman, ɗaya a arewa, ɗaya kuma a kudu. Kuma na arewan kuma an miƙa shi an kai shi can arewa ta maso gabas, zone ɗinmu kenan. Kuma jama'anmu suka ce kamata tun da yake kana da wannan dama, ka fito ne don ka taimaka, ba wai don kana so ka zama chairman don wani sabon kwalliya ne gare ka ba, don ka riƙe matsayi daban-daban a Najeriya, kuma dole ka gode ma Allah. Amma na da yake kana da experience, kuma wannan party namu tana bukatan masu experience wanda za su gyara ita jam'iyyan kuma su tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, an yi adalci, an yi gaskiya. To lalle lalle shi na yi na'am da wannan. Kuma yanzu da abin da muke ciki kenan yanzu, na fito, ko da ma yau an ce na nemi local government chairman ne, mutane na sun ce ka zo ka mana aiki a matsayinka na local government chairman, wallahi zan yi. So yanzu ba maganar riƙe matsayi ba ne, maganar yaya za mu yi gyara. Don maganan komawa baya, ai aiki wa al'umma shine aikin Allah. Don lada ake nema, ba wai ka je ka cuci jama'a ba. Kowa abin nan, in kana son kabarinka ya kyau, mutane su dinga kiranka ka musu aiki. Tun da yake zuciyanka kai ka san cewa ba za ka yi abin da zai tozarta ka a cikin kabari ba, to me yasa ba aikin lada ba ne? To sabili da haka shi nace maka in aka naka bani ko da ma local government chairman ne yanzu, zan koma mutanen Bauchi musu aiki. Eh to, wannan kan tabbas haka ne. Shugaban ƙasa da kansa ya yi magana a kayi, ce ko mu haɗa kanmu mu riƙe mu rungumi juna mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ko kuma jam'iyyan adawa za ta karɓi mulki 2023. So tun da shugaba ya faɗa, ai dole ne mu yadda, kuma dole ne mu yi nadama, mu koma mu yi biyayya abin da ya gaya mana. Don jam'iyyan nan ba mu da wani jam'iyya ban da shi, ba mu da wani guri da za mu yi rawa a ganmu sai dai a cikin wannan jam'iyya. Kuma shi ne rufin asirin duk wanda yake ɗan jam'iyya. Yau in babu ita, to ina za ka tsaya? Ka gama yawo kenan. In dai a yanda ake tafiyan an yi adalci, kuma mutanen da ake so su fito wa mutumin da ake so ya fito a matsayin chairman adali ne, mai gaskiya ne, ya kuma san abin da yake yi, kuma yana da experience, yana da basira, kuma yana da tsoron Allah, kuma in an samu mataimakansa na arewan da na kudu su ma waƙa zalika, da sauran wanda za su zame suna cikin kwamiti na EXCO na party, to insha Allah na tabbatar maka za mu yi wannan gyara. Kuma ba wani abu ba ne, ba magana ba na'ura za mu yi mu tafi wata ba, ba zai gagare mu ba. Kuma na sani Allah zai ba mu wannan basira don za mu dinga roƙonsa don mu yi nasara. Eh to, kamar yadda ka faɗa, shi bayan namu Vice President Atiku Abubakar lallai yana da ƙarfi, kuma akwai masu ƙarfi da yawa daga arewa ta maso gabas. Kuma kamar yadda ka ƙara yin bayani, ya suna da jihohi uku, muna da guda uku. Kuma APC na tabbatar maka akwai jigajigai wanda suke da ƙarfi Wanda yake za su iya abin nan, za su tafi kafaɗa da kafaɗa da mutanen PDP. To abu ne na gyaran ƙasa. Ni dai kullum ina gaya ma mutane akan cewa ba wai za ka fito ne wai a ce dole sai ka yi mulki ba. Amma in za ka yi mulki kuma ya zame alheri ga al'umma, to Allah ya baka. Amma kuma in mulki ne wanda yake zai zame sharri ga al'umma, za mu roki Allah kar ya ba ma kowaye da yake nema. Muna jam'iyyarmu na APC, sakamakon fitowarmu yanzu muna wato ƙoƙarin mu gyara jam'iyyar yanda mu kafa adalci, mu kafa gaskiya kamar yanda mutane suka san mu da wannan halin. Na tabbata za mu ba da mamaki wa kowace jam'iyya wanda ta ce za ta fito a arewa maso gabas, musamman ma kamar su PDP, lalle za mu ba ta wahala sosai.